Sai ce, to bari in baka shawara. Sai ya ce, ina baka shawara ɗana, na ga Sayyidina Umar yana jawo ka ga jiki. Na farko, la tufshiyanna lahu sirran, kada ka yaɗa sirrin shi. Wannan shawarwari ne masu kyau ya bashi ɗan shi guda uku. Duk wanda babban mutum ka jawo shi a jiki, wani babban ɗan siyasa ka jawo shi a jiki, wani babban sarki ka jawo shi a jiki, wani babban mallami ka jawo shi a jiki. Wa'annan mutane duk in ka gansu ga fili acting suke. In ka ga ɗan siyasa ga fili to acting yake, in ka ga malami a kyamara acting yake yi, ba shine ainihin halin shi ba. In ka zamna da shi gida ɗaya, ka zamna da shi waje ɗaya, za ka ga true color ɗin shi zai fito, za ka gane wane ne shi. Za ka je yana wasu wayoyi, za ka je yana wasu abubuwa. To don ka samu privilege ka kusance shi, kakka yaɗa sirrin shi. Wannan shawarar da Al-Abbas ya ba ɗan shi Abdullahi, ya ce yanzu kai kana kusa ga Sayyidina Umar, yana jawo ka a jiki, dole zaka ga wasu abubuwa wanda na nesa ba zai gani ba. Wannan haka yake ga duk mai kusantar wani babban mutum, wanda in ya fito gaban mutane ko da rawani ko da babban riga, yana acting ne gaban jama'a, amma true color din shi in kana kusa da shi kusa. Don haka ba ƙoƙari kai ba don kai kusa ga wani sarki ko kusa ga wani gwamna ko kusa ga wani malami, ka ji wani sirri ne ka dinga buga waya kana faɗi, ai da bai jawo ka ba, ba za ka jiya ba. Yace la tufshiyanna lahu sirran, kada ka yaɗa sirrin shi. Na biyu, wala taktabanna indahu ahadan, kada ka yadda ka yi giba kowa inda shike. Wani in ya samu kusanci ga babban mutum, ranka daɗe, wani baya son ka, su wani ba su son ka, ranka daɗe, wani kaza kaza, wani yayi kaza, a kakkai haka ne in ka je kusa da, tunda kana kusa ga Amirul Mu'minin. Na uku ya ce mai, kada ka yadda ya san ƙarya da gare ka, kada ka yadda ya ce yaron nan akwai ƙarya da yake zuwa. Ya kamata duk abin da za ka yi na gaskiya da tabbatar da gaskiya, gaskiya ta zance ce ko gaskiya ta aiki ce.